Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da fararen hula ke tserewa yankin Tigray, shugaban sojojin Ethiopia ya zargi shugaban hukumar lafiya ta duniya da goyon bayan masu wato dakarun masu wuta da kayar baya. Yakin neman zaɓe na zuwa ƙarshe a Burkina Faso gabanin zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa a ƙarshen wannan makon. Shin wannan zai iya kasancewa shine makomar gini? Mun kalli wani bene mai hawa biyu irinsa na farko a duniya da aka gina da na'ura mai sarrafa samfur ta 3D. To za mu fara shirin da ƙasar Ethiopia, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta ce dubban fararen hula na ci gaba da tserewa zuwa makwabciyar ƙasar Sudan domin kaucewa yaƙi a arewacin yankin Tigray. Ethiopia ta musanta cewa tana kaiwa fararen hula hari a yaƙin da take da ƙungiyar fafutukar 'yantar da al'ummar Tigray ɗin. An ce sojojin gwamnati na dannawa zuwa babban birnin yankin na Mekele, ko da yake ba a kai ga tabbatar da sahihancin labarin ba saboda rashin hanyar sadarwa a cikin yankin. Mutum fiye da 30,000 ne yanzu haka suka tsallaka iyaka cikin Sudan ɗin. Hukumar ta UNHCR ta faɗa BBC cewa yawanci iyalai ne da suka bar yankin a ƙafarsu saboda zama a yankin abu ne mai haɗari. Ƙungiyar ta kuma ce samawa sabbin mutanen da suke zuwa wato a yanzu na ƙara zama abu mai wahala, wato samar musu waje, yayin da wato yankin tuni ya zama gida ga 'yan gudun hijira fiye da 100,000 daga ƙasar Eritrea. To a waje ɗaya kuma shugaban sojojin Ethiopia ya zargi hukumar lafiya ta duniya da goyon bayan ƙungiyar fafutukar 'yantar da al'ummar Tigray. Dr. Ghebreyesus shine ministan lafiya a gwamnatin Ethiopian da ta gabata, wacce wannan ƙungiya ta jagoranta a lokacin. Kuma yanzu shine wato ɗan Tigray mafi girman mukami da ke zaune a ƙasar waje.
ስለዚህ እነሱን ለመርዳት ያልቆፈረው ጉድጓድ የለም።
Ya yi duk abin da zai iya domin taimaka musu, ko zai yi nasara ko ba zai yi ba, wannan kuma wani batu ne na daban.
ይሳካለታል አይሳካለትም ሌላ ነገር ቀስቅሷል።
Ya yi aiki a wasu ƙasashe makwabta domin yin Allah wadai da yaƙin, ya taimaka musu wajen samun makamai.
ጦርነቱን ተቃውሞ አውግዙ ምናምን ብሎ ሰርቷል። ጦር መሳሪያ እንዲያገኙ ሰርቷል።
To a martanin da ya mayar ta hanyar Twitter, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya musanta goyon bayan wani ɓangare a rikicin Ethiopia tare da yin kiran samun zaman lafiya a ƙasar tasa. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A ranar Lahadi mai zuwa ne 'yan Burkina Faso za su je rumfunan zaɓe domin kada ƙuri'unsu a zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa. Ana dab da kammala yaƙin neman zaɓe yanzu haka kafin wato ya zuwa gobe. Har yanzu dai taɓarɓarewar tsaro shine a sama yayin da ƙasar ke fuskantar hare-haren mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi shekaru 4 kenan yanzu. Akwai kuma damuwar da ake cewa wasu 'yan Burkinan ba za su kada ƙuri'unsu ba saboda rashin damar yin rajista. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A tsawon wa'adin mulkinsa, shugaba Roch Marc Christian Kabore ya yi fama da tayar da ƙayar baya masu ikirarin jihadi a Burkina Faso. A shekaru 5 da ya kwashe yana mulki, an samu ƙaruwar munanan hare-hare irin wannan a 2017, inda fararen hula 18 suka hallaka yayin da 'yan bindiga suka buɗe wuta a wani ƙaramin gidan shan shayi a birnin Ouagadougou. A wannan zaɓen, zaman lafiya da tsaro da kuma sasanta su ne muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankalin jama'a da yawa. An fuskanci wahalhalu da dama a yaƙin neman zaɓen, yayin da 'yan takara suka kasa zuwa kowace mazaɓa don yin kamfen saboda matsalar tsaro. A wasu yankuna ba a yi rijistar masu zaɓe ba, kuma babu wakilan gwamnati da za su shirya zaɓen. Hakan ya sa ana nuna damuwa game da takewa jama'a haƙƙoƙinsu na yin zaɓe.
It's not only a problem of resource, it's
Ba matsala ce kawai ta rashin kayan aiki ba, matsala ce kuma da ta shafi yadda za a tsara yin amfani da kayan aikin. Wasu 'yan adawa sun ce za su sasanta da masu jihadi. A ganina yin hakan zai iya zama da haɗari ga ƙasarmu. To amma kuma ya kamata a duba dukkan hanyoyin da suka wajaba don a maido da tsaro a Burkina Faso.
Tsohon shugaba Blaise Compaoré ya kwashe shekara 27 yana mulki.
Har yanzu kuma ba a rabu da Bukar ba, saboda jam'iyyarsa ta CDP da aka hana takara a 2015 za a dama da ita a wannan karan. Ɗan takarar shugabancinta shine Eddie Komboigo. A karan farko kuma a tarihin Burkina Faso, 'yan ƙasar da ke zaune ƙasashen waje za su iya kaɗa ƙuri'a. A Cote d'Ivoire, 'yan Burkina Faso kusan miliyan 1 ne da 750,000 za su yi zaɓen. Wannan na daga cikin buƙatun da aka gabatar a lokacin boran jama'a da ya kawar da shugaba Blaise Compaoré, an kuma sa dokar a kundin zaɓe. Baya ga shugaba mai ci, madugun hamayya Zephirin Diabre da Kadré Désiré Ouédraogo, tsohon Prime Minister Blaise Compaoré, suna daga cikin mutane 13 da za su yi takarar shugabancin Burkina Faso. Dukkaninsu dai sun yi alkawarin farfado da tattalin arzikin ƙasar yayin da rashin aikin yi ke karuwa ga kuma hauhawar farashin kayayyaki. Tattalin arziki ya ja da baya sosai a cikin shekara ɗaya da rabi saboda hare-haren ta'addanci. Baya ga haka kuma, kullen corona da rufe iyakokin ƙasar, wanda hakan ya shafi yawon shaƙatawa da haƙar ma'adinai da noman auduga, sun yi mummunan tasiri kan tattalin arzikin. Zaben da za a yi ran Lahadi na shugaban ƙasa da majalisar dokoki shine na biyu irinsa tun bayan kawar da Blaise Compaoré a watan Oktobar 2014. 'Yan ƙasar miliyan 20 da ke fuskantar tashin hankali a kullum suna da kyakkyawan fata game da zaɓen, wanda kuma wani zarafi ne na ƙarfafa jaririyar dimokuraɗiyyar.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum fiye da 250,000 ne yanzu haka suka mutu a Amurka bayan kamuwa da corona. A kowace rana kuma yanzu mutum sama da 150,000 ne ke kamuwa a ƙasar. Birnin New York City ya ba da umarnin rufe makarantu har sai abin da hali ya yi. Mike Pompeo kuwa ya zama sakataren harkokin wajen Amurka na farko da ya kai ziyara yankin da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suke a gabar yamma da kogin Jordan. Mr. Pompeo ya ziyarci tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. Pompeo ya ce Amurka za ta riƙa ɗaukar kayayyakin da ake fitarwa daga matsugunan Yahudawan a matsayin kayan da aka yi sa Isra'ila. Shugabannin Falasɗinawa dai sun yi Allah wadai da ziyarar tasa. To shin ka taɓa tunanin gina gida a cikin makonni 3 kacal? To hakan ya faru a ƙasar Belgium, inda wani kamfani ya gina wani gida mai hawa biyu irinsa na farko da na'urar sarrafa samfur ta 3D. Ana kuma fatan za a iya amfani da wannan fasaha a nan gaba domin gina gidaje da mutane za su iya saye, sannan kuma marasa haɗari ga muhalli. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Wannan na'ura mai sarrafa samfur ta 3D tana zuba kankare ne domin gina bene mai hawa biyu na farko a duniya. Har zuwa yanzu dai an gina bene mai hawa ɗaya ne kawai da irin wannan na'ura. An gina benen ne ta hanyar amfani da na'urar sarrafa samfur mafi girma a Turai. Aikin ginin ya ɗauki makonni 3 ne kacal da 'yan kwanaki. Hakan na nufin an yi amfani ne da ma'aikata 'yan kalilan wajen ginin. Amma kamfanin da ya gudanar da aikin ya ce fasahar na da fa'ida ga muhalli. Kamsi ya ce ya samu raguwar kashi 60 cikin 100 na kayayyakin gini idan aka kwatanta da fasahar gini ta yau da kullum. Tuni aka fara amfani da irin wannan fasahar gini a ƙasashe irin su Faransa da Dubai. Sai dai wannan bene na musamman ne saboda ana yin sa ne tashi guda, a maimakon har haɗa shi da kayayyaki daban-daban. Har ila yau kamfanin na Campsy ya ce aikin ginin yana samar da hayaƙi ƙalilan ne mai ɗumama yanayi. An gina wannan samfurin benen ne domin nuna alfanun wannan fasaha ta 3D wajen gina gidaje masu sauƙi da kuma ɗorewa.
To a fagen wasanni kuma, mai horar da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya amince da sabuwar yarjejeniyar shekaru 2 da kulob ɗin har zuwa shekarar 2023. A ƙarshen wannan kakar kwantiraginsa yanzu ya kamata ta ƙare, abin da ya sa ake raɗe raɗin mai yiwuwa ya koma tsohon kulob ɗinsa na Barcelona, shekararsa 5 tare da kulob ɗin yanzu haka. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.